على آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan yammaci na ranar Litinin, 1 ga watan Rajab, hijirar Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1444, wanda ya yi daidai da 23 ga watan 1, miladiya 2023, inda muke karatun wannan littafi mai tarin albarka, Al-Muqaddimatul Izziyya lil Jama'atil Azhariyya. A satin da ya gabata mun kwana a ƙarshen magana akan adalci tsakanin mata biyu ko fiye da biyu. Idan mutum na aure da mace fiye da ɗaya, malam ya ce wajibi ne shi yi adalci a tsakaninsu. Adalcin nan ya faɗi yadda ake yin shi, kuma muka karanta sharhukka na malamai daban-daban akan ma'anar adalci ɗin. Yau za mu tashi matashiyar magana inda malam yake cewa fa'ida tani, fa'idoji guda biyu. Zai yi magana akan waɗansu fa'idoji guda biyu da ya dace mutane su saurara su fahimci abin da ke ƙunshi a cikinsu. Malam ya ce al'ula, fa'ida na farko, la yusibu ar-rajulu zawjatahu aw amatahu wa ma'ahu ahadun fil baiti. Malam ya ce fa'ida ta farko, ba a yarda ba, baya halatta mutum wato ya sami matarsa, wato ma'ana ya taki matarsa, au amatahu, ko kuma baiwarsa, wa ma'ahu ahadun fil baiti, alhali akwai wani ɗaya tare da shi a cikin ɗakin. Saghiran kana au kabiran, duka ɗaya ne wanda ke tare da su, ƙarami ne ko babba. Ya qadana aw na'iman, yana farke ne ko kuma a'a bacci yake yi. Wannan ita ce fa'ida ta farko da malam ya kawo. Baya halatta mutum ya taki mata tai ko kuyanga tai alhali akwai wani tare da shi a cikin ɗaki. Wannan da a cikin ƙarami ne ko babbana, farke yake ko bacci yake yi, duka ɗaina. Wannan wato ya samu asali ne akan wajabcin suturcewa a yayin jima'i. Mutum ya zamanto ya kau daga idanun mutane ko kuma sauraren abin da za su ji, dole ya kauce mishi, wajibi ne. Saboda aya ta zo Alƙur'ani, Allah yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu al-huluma minkum thalatha marratin min qabli salati al-fajr wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahirati wa min ba'di salati al-isha thalathu awratin lakum laysa alaykum wala alayhim junahun ba'dahun طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. Allah madaukin sarki ya ce wato alladhina malakat aymanukum, waɗannan da daman ku ta mallaka, kana da bayi, walladhina lam yablughu al-huluma minkum, da waɗanda basu kai ga balaga ba, wato basu kai ga suka fara mafalki ba, to dukkaninsu dai in za su shigo wurinku inda iyalinku, to su rinka neman izini. Allah ya ce thalatha marratin, wato su rinka neman izini kashi uku, min qabli salatil fajr. In mutum zai shigo wurinka da daddare gabanin alfijiri da daddare, to ya nemi izini, kar ya faɗo ma ƙiris cikin dare. Wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahirati, da lokacin da kuke aji, kuke dan kwantawa, ku tube ku kwanta kailula kwana rana, shi ma mutum ya shiga daki ne kila da iyali ne, to shi ma a nemi izini. Haka nan wa min ba'di salati al-isha, Haka nan a nemi izinin mutum bayan sallar isha'i, kar mutum ya ce ai dan gida na ɗaya faɗo, a'a, sai ya nemi izini. Allah ya ce thalathu auratul lakum, waɗannan al'aurori ne guda uku gare ku, sanda kuke dan kwantawa ku huta da rana, sanda kuke kahin fitowar alfijiri, da kuma bayan sallar isha'i. To wannan cewar da aka yi a nemi izini tana nuna ba a yadda kenan wani shigowa ma sai an nemi izini. To ina ga mutum ya zauna dindindin tare da ku a wannan lokaci. To sa'an nan malamai suka ce kasancewar wani ko da ƙarami ne a tare da ku a cikin ɗaki, to ya kore wannan suturcin da ake nema a yi, suturtawar da an ka ce wajibi na a yi ta. To idan ya zamanto akwai wani tare da ku a cikin ɗakin ko da ƙarami ne, to ya kore suturtawar da an ka nema. Wannan shine ra'ayi na jamhurin malamai na Malikiya, suka ce ko ƙaramin yaro ba za a zauna da shi ba. Wannan suna biya ga mazhabar ɗan Umar, Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, wanda ya kasance idan zai kwanta da iyali ne, to ko ƙaramin yaro sai an sai da ɗakin nan. Ko ƙaramin yaro, duk yanda yake ƙarami ɗif, sai an sai daga cikin ɗakin. Sai dai jamhurin malamai sun tahi akan cewa, na sashen malaman Malikiya da sauran mazhabobi, sun tahi akan cewa samun wanda a ƙaramin yaro a tare da wato ainihin wanda ke neman shi kwanta da iyali ne a cikin ɗaki ɗaya bai tahiyar da suturcewar da ake nuhi ba. Domin cewa duk lokacin da za a yi jima'i sai an ɗauke koda mai sha nono na an kai shi wani ɗaki, to akwai wahalsuwa a ciki. To saboda haka jamhurin malamai suka tafi akan cewa in dai yaro na ƙarami wanda bai san abin da yake yi ba, wala Allah ma bacci yake yi, to ba komai da an yi haka. Yi ta yana cikin ɗakin bai nuna cewa an saba ma dokar da ta ce a suturce ba. Malam ya kawo magana ta Sheikh Salih Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, inda yake cewa as-sahihu fi hadhihi al-mas'ala annahu yahrumu al-wat'u bi mar'a ahadin, Allahumma illa idha kana ar-ra'i tiflan la yadri wa la yatasawwaru, fa hadha la ba'sa bihi. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin yake cewa abin da yafi inganci a cikin wannan mas'ala cewa haramun ne a take mace a lokacin da wani yake gani, sai dai idan ya kasance wannan da ke gani ɗan yaro ne, ɗan jariri ne ko ƙaramin yaro wanda bai san layadari, wanda bai san abin da ake yi ba, wala ya tasawwaru, kuma bai iya suranta mina na ake yi. To mala ya ce fa hadha la ba'sa bihi, wannan ba laifi domin mutum ya kwanta da mata ta tare da wannan yana halarci. Mala ce amma in kana ya tasawwar, amma idan yaro ne wanda zai iya suranta abin da aka yi, ya tasawwaru ma yuf'al, zai iya suranta abin da ake aikatawa, fala yanbaghi aidan, shi kan baya halatta a yi a sadu da mace shina anan, ko da ko ƙaramin yaro ne. Malai ce li'anna tifla qad yatahaddathu bima ra'a an ghairi qasdin, domin yaro zai iya tafiya ya bada labari abin da ya gani kuma ba shi yana son bada labarin bai ce ai baba yayi kaza da su, ko ba haka ba? To kaga ya ɗibo aiki. To wannan dai ita ce a fa'ida ta farko da malam ya faɗi, cewa kada mutum ya kwanta da iyali ne a cikin ɗaki tare da wani, wani nan babba ne ko ƙarami, yana farke ne ko kuma bacci yake yi. Sai dai mun karanta yanzu malamai masu sharhi sun faɗi cewa jamhurin malamai sun ta yi akan cewa idan yaron nan ƙarami ne wanda bai san abin da ake yi ba, to ana iya mutum na iya kwanci da iyali ne a cikin ɗaki ko da yana halarci. Sai malai ya ce athaniyatu, fa'ida ta biyu, yukrahu an yudaji'ahunna fi firashin wahidin, wa qila yahrumu, wa ikhtulifa fi jam'i al-ima'i, faqila yajuzu wa qila la yajuzu wa qila yukrahu, hadha fi al-mudaja'ati. Malai ya ce fa'ida ta biyu, yukrahu an yudaji'ahunna fi firashin wahidin, An karhanta mutum ya kwanta da mata ne gaba ɗaya a shimfiɗa ɗaya. Mutum na da mata biyu, sai ya sa a yi ƙaton ya shinhiɗa su uku su haye sama su kwanta tare. Waƙila ya harum, wasu sun kace haramun ne. Waqtulifa, amma an yi saɓani fi jam'il ima'i, a cikin wato haɗa kuyangi, mutum na da bayi, to sai ya shimfiɗa wuri guda ko duk ya kwanta tare da su. Kwanciya kawai wannan ake magana, ya kwanta tare da su ko kuma shi yi wasa da wasunsu, wasu na zaune suna gani. Shine malai ya ce faqila yajuzu, wasu malamai suka ce ya halatta idan bayi ne. Wa qila la yajuzu, suka ce baya halatta. Wa qila yukrahu hadha, wa qila yukrahu, suka ce an karhanta wannan. Sai malai ce amma hadha fil mudaja'ati, wannan a kwanciya kawai, a kwanta a tashi. Wa amma watu ihdahunna bi mahdari al-ukhra, amma mutum ya taki ɗaya daga cikin su tare da wata tana zaune tana gani, fala yajuzu, wannan kan baya halatta ittifaqan, bisa ga ittifaqin malamai. Malai ce wa hadha akhiru ma aradna jam'ahu fi masailin nikahi, ko wannan shine ƙarshen abin da muka so wato mu tattara shi a cikin mas'aloli na aure. To wannan magana da malam ya sardo na kwanciya da mata, mutum na da mace fiye da ɗaya ya kwanta da su a shimfiɗa ɗaya, ko kuma a'a yana da bayi ya kwanta da su a shimfiɗa ɗaya. Shi dai musulunci ya zaburar da mutane, ya kwaɗaitar da su akan lizimta kunya da kuma riƙe muruwa da ɗabi'antuwa da ɗabi'u na mutunci. Abin da aka faɗa baya aikata shi yana kore waɗannan. Mutum na da mata biyu kawai ya tattara su duk su biyu ya kwanta tare da su, ya yi ta wasa da su saman shimfiɗa ɗaya, ko da bai yi jima'i da su ba, baya ya kore waɗannan. Ba kunya a ciki, ba muruwa a ciki, sa'an nan kuma babu dattaku a ciki. An ruwaito daga Hassan al-Basri, Allah shi mishi rahama, yake cewa kanu sun kasance, wato yana nuhin sahabbai, yakrahuna alwajasa, suna kyamar yin wajasu. Menene wajasu? Wa huwa an yada ihdahuma wal ukhra tasma'u sauta, shine mutum yayi jima'i da ɗayar mata ta ɗayan tana jin sautin abin da ake yi, an hana shi. To ballantana ya zama tuma a gaban irinta ake yi. Ibn Qudama al-Maqdisi yake cewa fa in radiyat imra'atahu bis-sukni sawiyan fi maskanin wahidin jaza. Yace idan mata na biyu suka yadda su zauna tare a wuri ɗaya, ila a ɗaki ɗaya ko a falo ɗaya su zauna da shi, ya ce jaza, ya halatta, jaza zalika li'anna al-haqqa lahuma, domin suna da haƙƙi. Falahuma al-musamahatu fi tarkihi, sun samu su yi musamaha a wurin barin haka nan ko aikata haka nan din. Wa kadhalika in radiyata bi nawmihi bainahuma fi lihafin wahidin, haka nan idan suka yadda yayi bacci tare da su a shimfiɗa ɗaya, shi ma babu laihi, inji Ibn Qudama. Sai ce walakin in radiyata bi an yujami'a wahidatan bi haythu tarahu al-ukhra lam yajuz. Yace amma da matan za su ce sun yadda ya taki ɗaya, ɗaya tana zaune tana kallo, to lam yajuz, shi kan baya halatta ko sun yadda. Li'anna fihi dana'atun, domin a cikin shi akwai munanawa, abin da an da dana'a, mutum ya mai da kanshi kamar dabba. Wasu qudu muru'atin, kuma akwai kayar da muruwa. Falam yubih bi ridahuma, wannan baya halatta da yardarsu, saboda ya kore kunya, muru'a ma babu ta. Amma da za su zauna wuri ɗaya, kila kuma a ce sun yi bacci ga wuri ɗaya, ga katiwan nan ga wannan sun kwanta ɗaya, in dai bacci kawai za su yi su tashi, ya ce ba laifi. Amma dai a yi jima'i da ɗaya daga cikinsu, ɗaya tana kusa ko tana sauraron abin da ake yi, to wannan baya halatta.
To wannan kenan. To sai malin ya shiga zai yi magana akan mas'ala ta gaba. Abu guda da na so in ƙara, malam ya faɗi a cikin sharhi cewa hatta da cewar da ya yi ya halatta mutum ya kwanta da ɗaya da muke da suna, ya kwanta da su ga baki ɗaya wuri ɗaya, ya ce wannan idan ba su kuranye al'aurorinsu ba. Amma idan sun kuranye ko shi ba ya halatta, ko da ba a yi jima'i ba, domin ɗaya ya kalli al'aurar ɗaya daga cikinsu ba ya halatta, ko da mata na duka wagga ta kalli al'aurar waccan bai halatta ba. Saboda haka idan akwai kuranye wa al'aura a wurin kwanciyar da an ka ce ita ta halatta a yi, to da zaran an samu al'aura ta yadda wata za ta ga al'aurar wata, to shi kenan shi ma ko kwanciyar bai halatta ba. Ina wata an gane. To wannan shine. To sai malam ya shiga magana ta gaba dangane da abin da ya shafi saki, tunda an ƙare maganan aure, to sai kuma abu na gaba da ke iya faruwa shine saki. Ana yin aure kuma yanayi na yau da gobe yana haifar da abin da ke sa a yi saki. To shi ma sai zai karantar da mu yaya sakin yake kuma ya ake yi. Malam ya ce wa amma talaqu, amma saki, fa huwa ma'khudhun min qawlika atalaqtu an-naqata. An samo shi ne ga luggar larabci, ana magana literal meaning, abin da yake nuhi, an samo shi ne daga mutum ya ce atalaqtu an-naqata, na saki taguwata, na saki raƙumata, fantalaqat, sai ta tafi. Kira duk abin da kake riƙe da shi ka sake shi, to shi ake kira talaq, shine saki. Idza arsaltaha min iqalin aw qaidin, idan mutum ya sake ta daga dabaibiyi ko wani tarnaki da ya mata. Sai malai ce fa kullu zati zawjin muthaqatun inda zawjiha, duk wadda adda miji, duk wadda adda miji, to tana ɗaure ne a wurin mijinta. Fa idza faraqaha atlaqaha min withaqihi, idan ya rabu da ita, to kinan ya sake ta daga me? Daga daurin da ya yi mata. Sai ce talaqu lughatan inqita'u wa dhahabu. Idan aka ce at-talaq ga lugar larabci, ana nufin yankewar abu ko kuma tafiya tai. Duk abin da aka yanke to an yi talaqin shi, an yi saki, ko kuma duk abin da ya tafi shi ma sunan shi dai sakin har wa yau. Wasilahan, ga bayanin malamai, abin da ake kira saki, halul ismatil munaqadati bayna az-zawjayn, shine warware wato isma ɗin nan, kamun nan, daurin nan da ke tsakanin wato ma'aurata guda biyu. Malai ce wa hadha amrun ja'alahu Allah ta'ala bi aidil azwaji duna az-zawjati. Malai ce wannan al'amari ne wanda Allah ya sanya shi ga hannun mazaje, ba a sa shi ga hannun mataye ba. Sakin aure, duk da cewa ku biyu kuka haɗu kuka yadda kuka yi aure, to amma an tashi rabuwa, to miji aka ba mallakar rabuwa, ba a ba da mallaka ga mace ba. Ina hata an gane. Saboda me? Haka ayoyi suka tuzgo na Alkur'ani mai girma, duk inda ake maganan saki to ana maganan mijin yayi saki ne. Allah ya ce la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida wa matti'uhunna 'ala al-musi qadaruhu wa 'ala al-muqtir qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'ala al-muhsinin. Allah ce la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa, babu laifi a gare ku ku maza idan kuka saki mata, ma lam tamassuhunna, matsawar ba ku take su ba, aw tafridu lahunna farida, ko kuma kun ka farlanta musu wata farilla ta sadakin su. Sai Allah ce matti'uhunna, ku jiyashe su daɗi, ala al-musi qadaruhu wa ala al-muqtir qadaruhu, wanda adda yalwa ya jishe su daɗi gwargwadon yalwatai, wanda bai da yalwa yana da tauyayyen arziki shi ma ya ciyar gwargwadon iko ne. Na ana nuna cewa idan za a saki din to a yi shi bil ma'arufi, a yi shi cikin mutunta juna, ba a yi shi cikin faɗa ba da zage-zage, da ƙila matar ta zo ta faffashe gilashin gida tun da an sake ta, shi ko miji ya yi cin mutunci, duk wani abu da ya mata na hikima ya lalace, ya yi tsaye ce mai koya wani har tufafi yake karɓewa in zai sakin mace.
In yayi da atanhin nan da ya mata da takalmin da ya masa yawa mata da 'yan kunne da miya ya tsaye ce duk sai an bashi kayan shi. Yayi cin mutunci sosai. To ba to abinda Allah aya ta ce ku ji yashe su daɗi in kun sake su. Wance to kin ga zaman nan namu tsakanina da ke an dai samu matsala, ba zai iya ci gaba ba. Saboda haka na sauwaƙa miki daga yanzu saki ɗaya, in kin samu wani miji ki yi aure. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa haka ya zama alheri gare ki, ya zama alheri gare ni. Yana faɗi haka. Sai ya ce kuma na tura miki ga transfer nan na miki ta naira 500,000 cikin account ɗinki, ki ɗan samu ki ɗan kimtsa kafin Allah ya koro miki wani miji. Shikenan. Kaga an rabu, ya yi mata tamattu'i bil ma'ruf. Wannan ya nuna in yana da zarafin yin haka. Idan baya da sai abin da iyaka ƙoƙari ne, kila talakkana sai ya taya so mata turmin atamfa biyu, turmin leshi biyu, da yan takalmi da yan kunni, da ke ga abin ga waɗanga kuma a yi zawarci da suwa, sai ya bata. Ita kuma kar ta yi zuciya ta watso mai abi ne ta ce maciyaci ba ni karɓa. Kar ta watso mai kayan shi ta ce ba ta karɓa. To wannan dai yana nuna cewa maza su kai haka. Ma Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fa talliquhunna li'iddatihinna. Kun ga ana maganan maza dai ka saki din, domin da an bayar da saki ga hannun mata da an yi zawarawan mazaje da yawa. Da ga hannunsu saki yake, to za su iya sakin mutum akan wani al'amari wanda bai kai ya kawo ba. Yanda namiji ke mallaka zuciya ta shi yi hankuri, shi yi tunanin abin da zai biyo baya aƙiba al'amari, sai dibi yara ya ce kai bancin da yaran gada matar ga misali, ya tausaya musu. Ko kuma ya yi tunani ya ce wallahi bancin da nake jin nauyin iyayenta haka ɗaya su ga na sako musu iya da ban da wance mun rabu da ke yau, to amma iyayenki mutanen kirki na ba su taɓa kaza ba, sun bani ke cikin mutunci, saboda haka zan yi hankuri in taushe abin da suka kika yi, amma ba da ban haka ba. Da wannan shine tunanin da ya dace shi kuma namiji ya dinga yi, ya dinga tunanin in ya sake ta ba ita ɗaya ɓata ma ba, akwai danginta, akwai ƴan uwanta, akwai waɗanda zai iya yafe mata saboda su. Wasu ma ko ba su duniya, za ka iya cewa ba zan so in yi ma wani ɗiyauci ba, yana da rayuwa yanzu ba shi da rayuwa, kuma in yi haka da ɗiyatai. Wani ma zai tuna da irin zaman da aka yi tun baya, an yi shekaru aru-aru, kila shi ya tsohon da ita ta zama tsohuwa ta haihe mai ɗiya barkatai, kuma yanzu dai ya gaza ya ce to zan yi hankuri saboda wannan. To amma mata duka ba su wannan tunani. Da an ba su saki to lalle za su iya yin duk abin da suka ga dama. Kwana biyu za ka ga ana sakin namiji, a ce ai mata ce ta sakai, mata ce ta sakai. To wannan shine. To shine dai malin ya ce wannan al'amari ne wanda Allah ya sanya shi ga hannun mazaje kuma bai sanya shi ga hannun mataye ba, ba a sa shi ga hannun mata ba. Haka ma hadisai da suka yi ta zuwa daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maza ne ke sakin mata, ba mata ne ke sakin mi ba, ke sakin maza. Saboda haka masu fafatukar cewa duk abin da namiji ka yi ita ma mace sai an bari ta yi shi, kaga nan gaba Allah a gaje mu kasu bullo da cewa a ba mata saki. Za su iya hituwa da shi su ce a ba mata saki, su ma suna da yanci. Ya za a ce kai ɗaya ka saki ya bata ma rai, ita ba a bata mata rai? Ai ya dace ita ma in an bata mata rai zaman tana da damar da za ta sakin ka ta huta. Za su iya cewa haka. Ibn Qudama yake cewa wa ajma'a an-nasu ala jawazi at-talaqi wal ibratu dalatun ala jawazihi fa innahu rubbama fasadat al-halu bayna az-zawjayn fayasira baqa'u an-nikahi mafsadatan mahdha wa dararan mujarradan bi ilzami az-zawj nafaqa والسكنى وحبس المرأة مع سوء المعاشرة. Malam Ibn Qudama yake cewa malamai gabaki ɗaya sun yi ijma'i akan cewa saki halal ne, saki halal ne.
Sa'annan kuma abin lura wanda ke nuni zuwa ga halacci ne, tana yiwa a samu wata barna da za ta iya faruwa tsakanin miji da mata su biyu ɗin, sai ya kasance kasancewar su ma'aurata, to tsantsar ɓanna za ta dogewa da kuma cutar da ɗayan ɓangaren. Saboda haka sai a lizimta ma miji zamnawa da macen da sai ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya ba ta wurin zama, sannan kuma ga tsananin munana mishi da take yi. To don shi shari'a ta yadda da ayi me da ayi saki. Domin an ce ba a saki, to wani hawan jini na kashe shi. Ah, to yanzu mutum zai zo ya samu mata, ya isko kila iyali ta yi da wani, kila ya kama su farat, wannan ya hita da gudu, ya tabbata ga abin da ya gani, kuma a ce sai ya ci gaba da zama da ita. Akwai damuwa ko babu? Mun ga akwai damuwa. Ba zama da ita ba ɗaya ka ta yi haka an kore shi ya hita, a ce kuma sai ka ci kayo ce ne ka kawo mata, ka sai mata sabo a tafa kayi mi, kuma ga ɓannar da ka gani. Kaga wanga abin zai zamanto an kuntata ma ɗayan ɓangare, ko kuma ya zamanto shi mijin shi ka cutar da matar, kila kullum ɗibgarta ya kai, yau ya kare ta an kai ta an ɗauro, jibi ya gutse ta, gata ya koje mata huska, wala Allah mashayi na. To kaga in ba a raba ba, zai yi wata rana a isko mi, zai yi wata rana a isko babu ta, ya kashe ta. To kaga wannan duk su ne masalih wayanda suka sa an ka halatta shi saki din. Malam ya ce wa huwa ala qismaini, shi saki ya kasu kashi biyu. Mubahun, akwai saki na halal, wa huwa talaqus sunnati, shine saki na sunna. Wa mahzurun, akwai kuma saki wanda an mahzur, wanda an ka hana, wa huwa talaqul bid'ati, shine saki na bid'a. Wa huwa talaqu fi kalimatin wahida, shine wa huwa talaqu thalathan fi kalimatin wahida, shine saki uku a cikin kalma ɗaya. Saki ne na bid'a, an hana shi. Mutum ya ce mata ce na sake ki saki uku, to saki ne na me? Na bid'a, ba a yadda da shi ba. Saboda ka saki dai na sunna shine wanda ya muwafaka da sunna din, shi kuma wanda a saki na bid'a shine wanda ya saba ma sunna. Mala ya ce wali talaqi sunnati shurutun, saki na sunna yana da sharuɗa. Sharadi na farko, an takuna almutallaqatu mimman tahidu, wadda wato za a saka ɗin ta kasance mai haila ce, wato ya zamanto ita wadda za a saka in ta kasance mai haila ce, domin faɗin malin da ya ce an takuna almutallaqatu mimman tahidu, wato ta kasance cikin wanda ka haila. Idan aka ɗauke shi gayan shi yadda ya faɗi, to zai wahimtar da cewa to kenan wadda ba ta haila ita ba a sakinta. Ina hata an gane. To abin da yake so ya ce, ita wato sharaɗi na farko, idan wadda za a saka cikin tana cikin masu haila, to wa Allah ta kuna ha'idan, ka ta kasance tana cikin hailan nan ne za a sake ta. Ina ta an gane. Wala nufasa'a, ko kuma kar ta kasance mai jinin biki, tana cikin jinin biki a sake ta. Malai ce wa an takuna fi tuhurin, ta kasance a cikin tsarki, lam yamassa fihi, ko lam yamassa fihi, bai shafe ta a ciki ne ba, wai bai yi jima'i da ita ba a cikin tsarki. Idan tana haida to sai ta yi tsarki, kuma bayan ta yi tsarki ya zamanto bai take ta a cikin tsarkin ba, to sannan ne zai iya sakinta. To wa an yutalliqa fihi wahidatan, sai ya sake ta a cikin tsarkin nan saki saki ɗaya, shi ma kar ya wuce me, kar ya wuce ɗaya. To mas'ala ta farko, idan mutum ya auri mace sannan kuma ya so ya sake ta tun gabanin a kai mai ita, to ya samu yayi haka, ya samu ya sake ta gabanin a kai ta. Tana cikin masu haida ne ko ba ta cikin masu haida? Nan ba za a yi maganan cewa tana haila ko ba ta haila ba, tunda asali ba su haɗu ba.
An ɗaura aure kafin a kai ta ya ji ba ta yi mai ko wani abu ya gitta wanda zai sa a sake ta, to sai ya sake ta. Amma nan ba za a ce a haila ta kai bari sai ta gama haila ka sake ta ba, a'a, nan ba wannan magana. Ina ta an gane. Tana cikin tsalki ko ba ta cikin tsalki ya samu ya sake ta. Allah madaukin sarki na cewa ya ayyuhal ladhina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wasarrihuhunna sarahan jamila. Allah ce ya ku yanda suka yi imani, idan kuka auri muminai mata sa'an nan kun kai niyyar ku sake su tun gabanin su tare, ku tare da suwa, ku taɓe su, wato ka tare da suwa, to ba su da wata ba ku da wata idda da za su yi muku. Idan ka sake ta ba sai ta yi idda ba. Kana sakin ta yau wani zai yi auren ta yau, tunda asali ba a kai ma ita ba. Me yi amfanin idda? Domin a san tana da juna biyu ko ba ta da juna biyu, ko ba haka ba? To babu wannan, ba sai ta yi idda ba. Shine Allah ya ce fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, ba ku da wata idda tsakaninku da su waɗanda za a cewa sai sun yi wannan idda din. Allah ya ce famatti'uhunna, ku jeshe su daɗi, wasarrihuhunna sarahan jamila, ku rabu da su kyakkyawar rabuwa. Kaga ko nan ma Allah ya ce a jishe su daɗi, ba a kai ta ba, an ka sake ta, ita ma sai ka sai yan kayayyaki ka aika mata. Wance auren ga an ɗaura shi, to amma dai yiwuwar ɗaurewa ta saboda abu kaza da ya faru bai yiwuwa auren ga mu ci gaba da yi ne. Saboda haka na sawwaka miki, Allah ya baki wani miji ki aure. Ya ce sadakin da ni baki kuma ba zan karɓa ba, duk da ba a kai miki ba, ba a kai ki ba, na ban miki shi, an shi ma ga wasu 100,000 ki ƙara. Allah ya sa shi kenan ya samu yi haka. Shine Allah ya ce famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila, ku rabu da su rabuwa mai kyawu. Ita a shari'a ko yaushe ana so in za a rabuwa a rabu mai kyau, domin ba a sa mana zai sake haɗawa gaba ba. Rabuwa ko ba ta aure ba, duk wanda za ka rabuwa da shi, ka rabu da shi rabuwa mai kyawu. Ku yi rabuwar arziki yadda yan an haɗu gobe za a gaisa gaisuwa ta ƙwarai, ko da ko ya taɓa ka, ya zamanto ƙarshen dai an yi rabuwar da ba ta cin mutunci ba. Akwai wani abokin mu da mun kai sabis, muna tare da wani, shina da hatsaniya da yawa. Duk an kaso hatsaniya da shi, shi ka shiga tsakani, ya ce bai dace a yi haka ba, abinda za a zama shekara ɗaya a rabu kuma sai a yi haka. Kullum shi ka hana, in yayi sai ya bashi kariya, ce a'a ba a yi mai kaza, ai bai dace ba. Haka mun kai ta yi har mun ka ƙare sabis. To wata rana da muka ƙare sabis, sai ni waya da shi, ni tuno da mai hatsaniya ce, ni ce da Allah lamba ta ni son a bani. Sai ce ai wannan ban bar garin nan ba sai da ni goge waya ta yi. Ya ce ya an kai? Ya ce duk Allah Allah ɗaya nake mu rabu lahiya, ana ƙare sabis tun ka ha ta gari ni goge waya ta, tun da dai an rabu lahiya. To kaga shi ya bi shi na da kare da kare a rabu lahiya. To an rabu, ya ce bai ai ban bar garin nan ba sai da ni goge waya ta yi. Allah ya sauka. To shine na farko. Sai malam ya ce abu na gaba, ina jin ya ƙara bayanin ko? Ya yi bayani. To wannan shine dai saki na sunna, a saki mace tana cikin tsarki kuma a sake ta saki ɗaya, ba tare da an riɓin ya sakin ba, an ce mata an sake ta saki biyu ko saki uku, ko mutum ya hasala ma ya ce ya sake ta saki 100. Duka wannan dai babu dalili akan wannan. Malamai suka ce ukun za a ɗauka a bashi da sauran shi.
Amma mutum ya na bid'a sunan shi ake
E, ya tabbata, sai dai yana da zunubin ya saba ma sunna, amma auren yana nan. Ba auren ba, sakin yana nan, saki yayi. Ya zarta sakin. Da mutum zai saki mata ta yi ya saba ya yi shi cikin bid'a, kila tana cikin jini ya sake ta, to malamai suka ce sakin ya zartu, sai dai yayi laifi. Ina ta an gane. Wasu suka ce ana ijibari ne shi riƙe ta sai ta yi tsalki sannan sai ta tafi, ana cilasta shi. Sai malai ce wa man qala li zawjatihi, ko duk wanda ya ce ma mata ta anti taliqun, ke sakakka kike, Fahiya wahidatun, to saki ɗaya ne. Ya kawai buɗe mata ta ce aiki yau sakakka kike, to saki ɗaya ne. Hatta yanwiya akthar min zalik, sai in yayi niyya fiye da haka. An ka ce to shikenan, ka ce mata anta tsalikun, to saki na. Sai an jima sai ce ba guda wani ka nuhi ba, to shikenan sai a ɗauki ko ya faɗi, amma asali ɗaya ne. Sai ma ce wal khulu'u dalqatun ba'inatun, wal khulu'u dalqatun ba'inatun, shi khul'i saki ne ba'ini, la raja'ata fiha, babu komi a ciki. Wa in lam yusamma talaqan, koda ba a ambaci saki ba a ciki ne. Idza a'tathu shay'an, idan ta bashi wani abu, ya khala'uha bihi min nafsihi, da yake son ce ta da shi daga kai ne. Abinda ake nufi da khul'i, mace ce za ta ce ta kyamaci mijinta ba saboda wata cuta ba, haka ɗai ta tsanai. An yi musu aure sai ta ji ta tsane shi, ba ta iya zama da shi. Ci gaba da zama da shi zai sa ta fada cikin saɓon Allah, saboda mi? Allah ya wajabta mata ya mai da'a da biyayya. Shi kuma mutumin da ka tsana ka ƙi shiga ranka, to ba lalle ne ka yi mai da'a ka yi mai biyayya ba. Zai yi ya ce wancan ɗebo min ruwa, sai tsanan nan ta faɗo cikin ranta ta ji ba ta so ne. Za ta iya ce mai baka da hannuwa, kaga ta yi laifi dan ta cutar da shi da me? Da bakinta. Haka ma zai iya kiranta zuwa ga shimfiɗa tai, ta ce ba za ta je ba, kaga za ta kwana mala'iku suna la'antar ta har gari ya waye. To idan wannan abu ya shigo, to za ta iya neman raba aure tsakaninta da shi, shi ake kira huli. Ita dai ta tsane shi, tana gudun ci gaba da zama da shi ya sa ta samun zunubi daga wurin Allah, saboda tsanar da ta yi mai ba za ta iya bari ta yi mai ba, ta biya mishi haƙo, ta sauke haƙƙinsa da a kanta. Ina ta an gane. To irin wannan, to sai ta nemi hul'i, sai ta nemi saki. Sakin da za ta nema, ta ce sake ta ba, za ta neme shi cewa don Allah ya sassafta mata, ita dai ta tsane shi. A'a, wancan ya za a yi in sake ki kuma na kashe kuɗi na auro ki, zan baka kuɗin da ka wani aure. To shine hul'i. Ko kuma za a zauna da waliyanta da waliyai ne, to ga abin da ke faruwa, ita dai wallahi ga abin da ba ta so ne. Sai a ce mishi kina iya bashi kuɗin da zai aure? Sai ce eh zan bashi. Ko za ki iya mai san mai da sadakin da ya baki? Eh zan iya mai dan mishi da sadakin shi. Shi ne sai ta basuwa. To da ta ba da wannan, to ya zama me? Ya zama khul'i. To shine mala ya ce talqatun ba'inatun, saki ne ba'ini, la raj'ata fiha, babu komowa a ciki. Ba zai dawo bancin an yi khul'i an bashi kuɗi ita kuma ta tafi, sai ya dawo ya ce ya kama auren shi. Ba a kama aure, domin asali an yi rabuwan ne domin a raba wata hitina. To an raba ta kuma gobe ka dawo ka ce kai dai ka kama, ba kamu ciki. To shine malai ke ce mana wal khul'u, shi khul'i tal'atun ba'inatun, saki ne ba'ini, la raja'ata fiha, babu komai a cikin sa. Wa in lam yusamma talaqan, ko ba ambaci saki a ciki ba. Da zaran ta ce ba za ta iya zama da shi ba, ya ce to sai kin biya ni fa, ta ce to gashi na baka, shikenan auren ya wargaje, ba sai ya ce na sake ki ba, ya yi me? Ya wargaje. Kai ko da bata bashi ya amsa ba, yadda ɗaya yi, to zan baka 200,000, to na yadda da 200,000, shikenan auren ya wargaje. Ko bata kawo ta bashi ga hannu ba. Da zaran ta ce za ta bashi 200 ya sauwaƙe mata mutuwa aure, ya ce eh ya yadda da 200 da za a bashi, yadda da ya yi shikenan, yanzu bashi 200 ya zama bashi. In tana da su ta bashi, in ba ta da yanzu bashi ta kabi ne ya kabinta. Ina fata an gane. Wani alkali ya faɗa mini an samu irin wannan matsala, wata tana neman rabuwa da mijinta akan a yi hul'i, ta koma ina jin gidansu, Sai ya ce, ina jin farko sakin ta yi, daga baya ya ce ya dawo da ita, ita kuma ta ƙi ta koma. Haka an kai shekara da shekaru, ta kai ƙara ta yi kotu, tana son a raba auren, sai ya ƙi yadda da rabuwar auren. Haka suka zauna ta shekara wajen 6 ko 7, auren na haka. Kuma da ya ji an ce ga ta can tana ɗumi da wani, zai ɗauko icce ne ya taho, sai ta gudu ta ɓoye. Kuma suna da yara ma, ya kore ta daga gidan, ta koma can wani wuri ta zauna. To haka dai aka ta yi, don an ka zo shari'a, da yake shari'a ta ƙasa wadda take, ina jin ya hita ƙarfi da sanin jama'a, sai a sake ruhe magana na can lema ta ce ta koma. To sai da wani alƙali ya zo ya tausaya ma halin da take ciki. To shi ka faɗa min shi alƙalin yadda aka shirya. Ya ce to sai aka zaunar da su, gashi ya ce ta ce ba ta son ka, yanzu mi za ka yi? To ka zamana da ita. Haka dai an kai ta mai lecture, ya zo ya ɗebo da aka yi ta yi, ƙarshe dai aka ci ƙarhi ne, ya ce a kiro mai garinsu, a kiro a ce tumi unhwanin wa ga ɗabi'a da shekara 7 ka riƙe mace ka hana ta tahi, ita ba matakka ba, ita da kuma ka ce in ka ga wani, ai ba daidai na ba ma ai ta yawo da igiya a wurinka shekara kaza. Aka yi mai lecture sosai, an ka ce ka sassabto sai ta baka wani abu sai a shirya. Sai ya ce to ya yarda. Sai ya zo ya zuba kuɗi masu yawa. Da ya zuba kuɗi masu yawa, sai alƙali ya ce a dai sassabta. Haka an kai ta dai, sai da an haka dai ga wasu kuɗi dai, ya ce ya yadda dai da su, amma su ma suna da yawa. Ka yadda iyawo, ka yadda, ce to shikenan, an tsaya anan. Sai alƙali ya ce shikenan, ka yadda da haka? Ya ce a zai ta bashi 100,000 kaza. Sai ce, sai alƙali ce to a rubuta mata takardar saki a bata. Ya ce to ba a riga an ka bani kuɗi ba. Ce a wannan za a yi ta daga baya, a rubuta mata. An ka an ce to dai yanzu an rubuta takardar saki an baki, da yau ke fara idda, in ki cika idda shikenan wani ya aura. To magana kuɗi na hasa ko wanda tsaya ayin ta za a yi. Sai aka zo an ka ce a yoli sahin shekaran nan 7 da take gidansu bai ci ta ba, sai a zo a yi zamiya. Shi wala to shi bai da aka ce ai ka riga ka yarda da waccan. To haka an ka zo in an kai lisayin ta tiryan tiryan sai an bi shi bashi. To ƙarshe dai yan uwanta suka shigo, an ka dan daidaita, an ka faɗi wani abu wanda zai iya yarda da shi, an ka zabge cikin abin da za a bashi. An ka ce to ita kuma ta duk abin da ta samu ta rinka kawo kotu ana bashi, in yana so ya to ya amsa, in bai so a tara sai sun haɗu sannan a bashi. Shikenan an karɓi haka. To kaga mujarradin dai yadda tai da cewa za a bashi, ya ce iya yadda, to shikenan khul'i ya tabbata. Sai dai yanzu abin da an ka biyo sai a je a yi ta bayan, a yi maganar me yake da suna kuɗin. Yanzu bashi na ya zama tsakaninka da shi, kamar ciniki na, wane nawa abin ga yake kaza yake, to ina son da Allah ka sai san mishi, eh na sai san mashi, to ina kuɗi man da su sai lokaci kaza zan baka. To kaga ciniki yayi, yanzu bashi haka bi ne. So da yawa mutum ka tuwa ya ce a'a Allah shi a bashi kaya ne. To in ya san wanda ka sai ce a'a ni ho ciniki yayi kuma ya sai san mini, kuma mun yi alƙawari shi sai lokaci kaza zan bashi kuɗi, saboda haka bashi na ya biya ta. Sadaka yanzu maganan bashi za a yi, ba maganan mi ba, walwale ciniki, tunda shi ai da hankalinka kace sai ya ce ya sai, kuma ka san ila ajalin na kace ka yadda. To rashin mai san baka shi sai dai a ce to shi baka kuɗinka, amma baka to aka ce ka ƙwace abin ka tayakka, yana iya cewa ka ɗauke mai kaya. In ya ƙara ka ɗaukan mai abin da an mallaka ta, sai an yi bincike a gano oh to lalle bashi dai na ka biya ta. Ka ce a kayan ka na tun da bai biya ba, awo bai biya ba, amma kai yadda har zuwa lokaci kaza. Ina ta an gane.
Nan gehen abin ganin shafi bayan ta ba da kuɗi, idan da baya sun fito sun ka sake sasanta, to ya shi abin ganin ana kuma ɗaura auren kuɗi?
A ba a sake sasanta, in dai ta ba da huli an rabu to shikenan. Eh, daman shi in an kai irin wannan rabuwa ta sai da daman ƙiyayya ka sa a yin ta. Eh, wasu ma abin da suka rinsu Hausa suna kiran kuɗin ƙiyayya suke cewa, suka kiran hul'in. To tunda an raba mutum biyu waɗanda sun ka zauna da suna son juna kuma sun ka tsani juna an ka rabu da, to ba a yadda su sake dawa kuma su sake haɗewa, tunda ba su ɗaya na ba, kowa ya tebe da wata, ba a dawowa, domin dawa za su sake ba mutane wani sabon aiki.
Wurin sake dawo rabuwansu, domin hali zananne na. Zai yiwu a ce ai an bari an rabu, kila yana da wasu ɗabi'u da ba ta so, badan ta bar gani ne na ko ya bar ganin ta yammanta da su har ya gamu da ita ya ce awo to yanzu a sake dawa. Za a iya dawa suna zo na kwana biyu, wannan hali da ya tsana can sun da sun zauna sai ya sake dawowa. To sai za a sake, sai zama to ai ta takararin tahiya ana dawowa. In dai an karaba da wannan shikenan. Babu, sai ta ya tahi ta tahi kenan. Dan shi ai malai haɗe shi la raja a tafi, ba dawowa ciki ne, ba inina. Kamar shi kamar rabuwar da an kai ta li'ani. Ta li'ani ita ma haka babu dawowa gare ta. Duk layin su yi kamar li'ani. Alaikum salam.
Malam, tambayar nan da zan yi akan aure.
To.
A saki na da zafi. Ko ɓangaren namiji ta mace. Amma tambaya na yanzu shine sakin mace da mace ta ce ba ta so namiji, waye wanne ne zafi?
Saki da ta ce, ban fahimta ba.
Kamar ce ba na so mata.
Eh?
Tana so.
Eh.
Kamar ce yanzu ce ina so mata.
Eh.
Ko ba haka ba? Amma ta ce ba ta so.
Eh.
Ko kuma mata na ta ce tana ba ta so na.
Eh.
Kuma ina son ta.
Eh.
Wanne ya fi zafi?
To zafi da a ce an sake ta da ta ce ba ta son mutum?
To abin da ya sa ne wannan tambaya.
Eh.
Idan mace ta buɗe baki cewa ba ta so namiji, ni na ga kamar namiji ta.
Eh.
Idan ya ganta da kowanne ko yayanta ko ƙaninta, faɗa za ta yi.
Eh.
To shi yasa ne wannan tunani.
Eh, in ta ce ba ta son shi. In ta ce ba ta son shi.
Eh, ni na kamar mace ta ce ba ta so na sake.
Zai fi damuwa mutum.
Yes.
To wace mace, macen da an riga an yi aure an zauna da ita, daga baya ta ce ba ta so.
Eh, ba ta so.
Eh.
Bayan kuma kai namiji na bala'i son.
Eh.
Ta kashe kuɗi, ya yi komi, menene dukkan abubuwan da za a yi na aure an yi.
Eh.
Amma daga zuwan ta bai wata 3 ba.
Eh.
Ta ce ba ta son shi.
Eh, akwai zahi, amma dai duk da akwai zafin haka za a bi shari'a. Tunda dai yanzu ba da amfani mutum ya sarraha ma ya ce bai son ka kuma ka ce sai ka zauna da shi. Ya taimake ka. Duk mutumin da ya hito hili ce ma ban son ka, ya taimake ka. Domin za ka ci gaba zama da shi, duk ihsanin da za ka yi mai muni zai gane shi. Ko ba haka ba? Saboda haka idan mutum ya sarraha ya ce bai son ka, to shi kenan ma an huta. Ga ƙa'ida ma kyawu ya dace mutum ya lura da abubuwan da mutum ya zamanto mai hankali ne, yana iya gane kora da hali, ba sai an yi mai kora da kara ba. Tun kafin ma auren, ballantana bayan auren. Wani zai iya zuwa neman mace ya ƙagare a yi taimai abin da ba aka nuna ba a so ne, amma ya yi dai tsaye shi ce shi dai son ta shi kai. Kaga abu nau'in jununi ya shiga. Mace ta yi tsaye ba ta so ne, duk walakancin duniya ta yi mai shi, amma ya yi tsaye shi dai son ta shi kai, shi dai sunan wannan so. Kaga akwai jununi ciki. Kyawu in mutum yana son ka so shi, in baya son ka ka sa ma ranka ruwa, gari da yawa an ce mayi baya cin kai ne, sai ka je neman wadda za ta so, za ta so ka. Domin larabta ce likulli saqitin laqitin, duka abin da ya faɗi ƙasa akwai mai iya ɗauka ta. Idan kai ka zo ka ƙetare shi ka wuce ba bai ishe ka kallo ba, to wani na nan irin shi yake nema, zai zo ya ɗauka. To wannan dai shi ne. Saboda haka idan dai haka ne za a yi hul'in. Ya zo ya faru a lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa Abdullahi dan Abbas ya rawaito cewa ja'at imra'atu Thabit bin Qais bin Shummas ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqalat ya Rasulullah ma unqimu ala Thabit fi dinin wala khuluqin illa anni akhafu al-kufra juhudahu haqqahu. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتردين عليه حديقته؟ قالت نعم. فردت عليه وأمره ففارقها. Ya zo akwai matar wani sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ake kiran shi Thabit ibn Qais. Ta zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa ita ba ta suka, ba ta complain game da addinin Thabit. Thabit sunan mijinta. Kuma ba ta suka, ba ta complain game da ɗabi'u ne.
Da ɗabi'a tai da addini ne duk ba ta da masuka gare su. Illa anni akhafu al-kufra, tace amma ina jin tsoron kafirci, ka in kafirci. Tace juhudahu haqqahu, ina mai musun haƙƙi ne, ban iya bashi haƙƙi ne saboda tsanate da nake garai. Za a ga mutum bai malihin kuma yana da ɗabi'a tai, shina da me yake da suna, shina da addini, amma baka so ne, musamman irin so na alaka tsakanin namiji da mace. Za a ga mace ga ta da ɗabi'un ƙwarai, ga ta da kirki, amma ba ta yi ma ba. To irin haka ne. Ko kuma ita ta ga namiji gashi da addini, gashi da komai, amma bai mata ba. Haka rayuwa take, haka ɗabi'a take. To shine tace tana jin tsoron ta yi kafirci. Abin da kafirci ta saba ma abin da Allah ya ce ta yi na ba mijinta haƙƙi ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, afat me da suna, aturaddina alaihi me da suna hadiqatahu, kina iya mai san mai gona te da ya baki? Kina iya mai san mishi gona te? Qala, tace na'am, ina iyawa. Gona ya bata akai aure a matsayin sadaki, tace za ta iya mai san mai abi ne. Ta mayar mai da gona tai, manzo Allah ya umurce shi ya rabu da ita. To wannan shine abin da ake kira khul'i, ya faru tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi shar'anta khul'i yana daga cikin kyawawan wato abubuwan da addinin musulunci ya yi tanadi, domin an shar'anta shi ne domin a gusar da cuta daga mace a lokacin da wato ta samu kanta tsakanin halin na ha'ula'i tsakaninta da mijinta, ba ta son shi, tana ƙin shi, kuma idan aka ce ta ci gaba da zama da shi to an takura rayuwarta, ta yi ta zama da mijin da kuma ba shi ba ta so ne. A sa mutum zama da maƙiyi ba da daɗi, ko ba haka ba? Kana ƙin mutum ba ka san shi, baƙi na wai kana iya abin nan, baƙi dai na baka bai yi ma ba. Hatta da mutum namiji a ɗawanka akwai wanda ko ta yahun kai an ka ce to a baku masabki tare da wani, sai ka ce a dai wani tare da wani, ko ba haka na ba? Wani ma da ganin tun bisa hanya ya ganin ɗabi'a ta yi. Da kaga ana rabon ɗiyan makullai a ce ɗaki to da wani da wani ɗaki, ba ka yadda a haɗa ka da wani, sai ka ce to ga wani, don kowa ya san wanda ɗabi'ar su ka tahiya guda, sai ce to a haɗa ni da wani, don wani an ka haɗa ka da shi Allah Allah haka ya rabu da gani. Wani kila in fara hira sai ya hana ka bacci. Akwai irin masu ɗabi'a, ku zauna tare su ya ta baka labari bai gajiya. In kai in ka haɗa an gaji shi haka kana jina sai ka falka, kaga za ka tsawala da shi. To akwai irin su. Sannan kasancewa mace ba ta mallakar saki ga hannunta, namiji adda mallakar saki. To idan ta samu kanta cikin wannan hali na haula, idan shari'a ta yi mata wannan mahita, sai ta ɗauka ta kai ma mahukunta. Mahukuntan nan dai ko waliyanta da waliye ne a zauna a yi matsaya, ko kuma ta kai ƙara ta ga mahukunta, ita dai ta kyamace shi, saboda haka tana buƙatar dan Allah a raba auren nan. Sai a tambaye ta, zaki iya bashi abin da zai wani aure, ko kuma zaki mai san mai kaza, ko kuma duk wani abu da sun ka ittifaki tsakanin su da ita, eh ta bashi. Kuma aka ce idan ta nema to za a yi mata ba, ba za a hana ta ba. Yanzu abin da za a yi dai za a yi ittifaƙin me za a bata, da an tabbatar da lalle ba ta so ne, to shi kuma ba zai iya cijiya ce wallahi shi bai sakinta ba. Alƙali zai cilasta in dai an tabbatar da ta ƙi shi ba ta so ne, to ba za a yadda da mutane biyu da ba su son juna su ci gaba da zama ba. Ina ta an gane, sai dai a dawo ga lalle, sai dai ya amshi abin da zai auren wata, ita kuma ya yi mai ya sauwaƙa mata, saboda a raba tsakanin mutane biyu da ba su kan wasu bata jiƙu ba. Ina ji lokaci yayi ko? To ina ji na dace mu tsaya. Abin da muka yi faɗi daidai Allah ya ba mu lada ce, kuskuren da muka yi Allah shahe muna shi, ya shahe shi a cikin zukatanmu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.